A ranar Alhamis ɗin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da hafsoshin tsaron ƙasar nan. An ce shugaban ƙasan sun garkama ƙofa tare da wayannan hafsoshin tsaron ƙasan, ciki har da ministan tsaro Mansur Dan Ali, domin tattaunawa tare da kuma nazari kan abubuwan da suka shafi tsaro a Najeriya. To ko me aka tattauna a wajen wannan taron? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. To iya cewa yau ce ranar da ba san macito ba sai miya ta ƙare, musamman ga ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, musamman sunayen da za ta fitar ga zaɓukan da aka yi na fidda gwani ga jam'iyyu daban-daban don ganin cewa waɗanda suka samu nasara a cikin waɗannan abubuwan da ake ciki. To ko yaya abubuwan ke kankama? Abin da za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 187 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban kasa da majalisar zartarwa ta tarayya sun amince da yin amfani da tsarin hana duk ma'aikacin gwamnatin tarayya da ya kuskure ya tafi yajin aiki albashi. Ministan kwadago da ayyuka Chris Ngige bai na manema labarai haka jim kaɗan bayan fitowa daga taron da suka yi a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari. Ngige ya ce aikin gwamnati a Najeriya cike yake da tarin matsaloli da rikita-rikita a wasu fannoni da dama. Shi yasa gwamnati ta riƙa kafa kwamitoci da nufin magance matsalolin da suka dabaibaye aikin gwamnati. Ta ce idan ma'aikata ko masana'anta ta hana ma'aikaci shiga inda yake aiki, to za a biya shi ladarsa ko albashinsa na tsawon sa'a ko kuma kwanakin da ya bai shiga wurin aiki ba, amma idan ya tafi yajin aiki za a cire mashi kuɗaɗe adadin kwanakin da ya bai je aiki ba. A ƙarshe ya ce gwamnatin tarayya ta tsaya akan bakanta cewa daga naira 24,000 ba za ta ƙara ko sisin kwabo a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar da ke tsakanin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. A ranar Alhamis ɗin nan ne kotun ta sake zama da Ibrahim Shekarau da tsohon ministan harkokin waje Aminu Wali tare da wani mai suna Mansur Ahmed, inda ake zargin su da cin kuɗi naira miliyan 950. Ana dai tuhumar tsohon gwamnan ne da yan gaba da kuɗaɗen da yawan sai kai naira biliyan 1 a lokacin zaɓen shekara ta 2015, waɗanda ake zargin sun fito ne daga hannun tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke. Yanzu haka dai mai shari'a Lewis Allagoa ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ƙarshen watan gobe bayan manyan 'yan siyasar sun shaida wa kotun cewa ba su aikata laifin da ake zargin su akai ba. Tsohuwar ministar harkokin mata Aisha Jummai Alhassan ta yi wa ofishin jam'iyyar APC karkaf, inda ta kwashe dukkan kayan aikin da ta saya wa ofishin a jihar Taraba. Aisha Alhassan dai ta mai da ofishin tamkar kufai domin ta kwashe kayayyakin da suka hada da na'urar sanya ɗaki da tebura da kwamfutoci da fitilu da labulai da takardun aiki da ledar ƙasa da butoci da kuma kofuna. Idan dai ba a manta ba, Aisha Jummai Alhassan ta yi sallama da jam'iyyar APC tun bayan hana ta yin takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Kakakin jam'iyyar APC na jihar Taraba ya ce wannan abu da Aisha ta shi ne ƙarshen rashin mutunci da nuna karanta da ya taɓa gani. Sai dai Aisha Jummai Alhassan ta maida masa martani, inda ta shaida masa cewa kayayyakin ta saye su ne da kuɗin ba da na APC ba, saboda haka tun da abin rashin mutunci ne ita ma ba za ta iya yin haƙuri ba. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce ba ta adawa da yi wa ma'aikata ƙarin mafi ƙarancin albashi da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa take nema. Shugaban ƙungiyar gwamna Abdulaziz Yari na jihar Zamfara ya bayyana manema labarai haka Abuja. Ya ce matsalar ba wai adadin albashin da gwamnonin za su iya biya ba ne, amma samuwar kuɗaɗen da gwamnonin za su yi amfani da su domin biyan albashin da ƙungiyar ƙwadagon ke buƙata. Yari ya ci gaba da cewa a halin yanzu akwai jihohi da dama da ba su iya biyan naira 18,000, yayin da wasu jihohi ke iya biyan kashi 35 cikin 100, wasu kuma suna biyan kashi 50 cikin 100, wasu jihohin kuma suna fama da bashi. Gwamnan ya ce sun sanya hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna da ƙungiyar ƙwadagon akan yadda za a magance matsalar biyan albashi. Ƙasar Amurka ta ce babu wani ɗan takara take marawa baya a zaɓen Najeriya na shekara ta 2019, inda za a fafata tsakanin shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC da kuma Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Jami'an da ke kula da harkokin siyasa a ofishin jakadancin Amurka Philip France ya bayyana haka yayin wata zantawa da ya da manema labarai a jihar Katsina. France ya ce abin da Amurka ke goyon bayan shine tsare-tsaren gudanar da zaɓen, inda ya ce suna matuƙar mutunta 'yancin Najeriya. A cewarsa, Amurka tana goyon bayan gudanar da sahihin zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma a shirye suke su da dukkan gudunmuwar da ta dace domin ganin zaɓen ya gudana cikin lumana.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Alhamis ɗin nan ya gana da hafsoshin tsaron ƙasar nan, cikin su hadda ministan tsaro Mansur Dan Ali, domin dubawa da kuma duba yadda abubuwan ke tafiya, musamman dai a sha'anin tsaro, da kuma ganin yadda abubuwan ke faruwa musamman waɗansu ɓangarori na Najeriya. Duk da yake kawo yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce abubuwa suna kankama da kuma irin yunkurin da gwamnatin ke yi na tabbatar da cewa an kiyaye rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, musamman kuma ga zaɓukan shekara ta 2019 na da karatowa. A don haka akwai buƙatar ƙara matsa ƙaimi don abubuwan su tafi yadda ya kamata.
To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan taron da shugaban Muhammadu Buhari ƙofa a garkame tare da hafsoshin tsaro? Abinda za a jira a gani kenan. A ranar Alhamis ɗin nan kuma ita ce ranar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta ba da domin tantancewa tare da tabbatar da cewa sunayen mutane sun riga sun isa gare ta, musamman wanda suka yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyu daban-daban. Waɗansu na kallon cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da ita jam'iyyar kamata ta ɗauka domin ganin cewa an magance irin waɗannan matsalolin kafin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ba da waɗannan sunaye. Yayin da wasu ke kallon cewa tuni wannan zaɓe an riga an yi shi, a don haka 'yan Najeriya su karɓi dukkan wani sakamako da zai zo. To koya abubuwan za su kankama a halin yanzu da sunayen da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta fito, musamman fafatawa da za a yi a zaɓukan shekara ta 2019, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Akan irin wayannan batutuwa da suka shafi maganar zaɓen fidda gwani, mun tuntuɓi barista Ibrahim Bello Rigacikun domin ya ƙarin haske da wa'adin da ita hukumar zaɓen ta ba da da kuma irin fahimtar mutane a waje na wani irin abubuwa ne ya kamata a yi musamman kafin wannan rana, da kuma washe ne ya kamata a tabbatar da cewa an kai waɗannan sunayen da ƙarshe, kuma idan ba za a yi hakan ba, me ya kamata a yi?
Yato abin da ke faruwa ne shine kowace jam'iyya dama an riga an bata wa'adi su tabbatar cewa kafin yau 18 ga wata sun tattara sunayen na ainihin wanda suka nasara zaɓen fidda gwani su aika ma wato jam'iyya hukumar zaɓe. Kuma jam'iyyu da dama sun bambanta ga yadda suka tura nasu, kamar na jam'iyya na PDP a wannan rana na yau, yau duk wanda suke National Assembly, wato majalisar wakilai da dattawa da shugaban kasa, yau za su kasance sunayen sun bayyana a gaban INEC. Akwai wasu ma sai zuwa gobe. To amma abin da ni bayanin shine a dan ba da sarari don a tabbatar cewa wasu irin masu ɗan rikici an daidaita, kuma ya kasance dokokin da aka sa. Ina son amfani da dama waye ma da mutane kai akan kamar yadda wasu suke faɗin cewa hukumar zaɓe sun ce in wani bai tabbatar ya kai takardar a wata suna a wannan rana na yau ba, babu shakka ba su da yan takara wani. A'a, wato Electoral Act, dokokin zaɓe, ya nuna cewa ana nufin kwana 60 ne daga wurin da aka a tabbatar cewa an kai kwana an kai ma ainihin hukumar zaɓe wannan sunaye. So da haka wannan harka ne na lissafi, wata 2 kenan daidai, tunda ana sa ran cewa 4 ga wata zuwa 11 za a yi wani zaɓe na 2019. To ainihin masu kallo za su iya ɗaukan ainihin takarda su yi taswira su gani da abin yake. Iyaka wanda ake bayani shine akwai gagarumin aiki a matsayin jam'iyyu kusan guda wurin 80 da wani abu, kuma kowane suna da yanci su zaɓi fitar da gwani, kuma suna da yanci su ainihin fitar da wani suka yi nasara, kuma akwai masu ƙorafe ƙorafe, kuma suna da yanci sa kwamiti bayan zaɓen fitar da gwani su tattauna akan cewa wane ka yi haƙuri ko kuma ka bar ma wani, da ana irin wannan a tutura. So da aka yi sa ma ba a so a tsananta akan abun don wasu su dan samu su sassanta, suna harka ne na rikici da na mu'amala. So an tunda ana mu'amala ko a samu rashin fahimta. So da aka su ba a so an su matsa in dai ba ya sa ma doka ba. Wannan dokan da na kotun na Electoral Act ba INEC ba su da iko su yi abu fiye da wannan, da su ma ainihin INEC din doka ne yi su. So da su kuma ba su da iko su yi doka sai dai su abu da doka ya ce.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna kuma tsohon dan majalisar dokoki ta tarayya, ke karin haske tare da fahimtarsa musamman a shari'ance kan wa'adin da ya kamata kuma zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta ba da kuma yadda mutane ke fahimta a waje. Har ila yau dai akan batun da ya shafi maganar azaɓuka da kuma irin shugabanci da ake musamman a jam'iyyar APC a ɓangaren arewa maso gabashin ƙasar nan, Alkasim Mai Gari, wanda aka fi sani da Mai Garin Taraba, ya ce sun yi kira wannan manema labarai don faɗa musu halin da ake ciki da kuma irin yunkurin da ake na tabbatar da shakila akwai bangarori da ba adalci da kuma faɗa uwar jam'iyya abubuwan da ya kamata a yi. Shi yasa ma suka kira manema labarai domin a ɗauki waɗannan batutuwan.
Akwai koke ne akan shugaban wannan yankin na arewa maso gabas. Shi ne muka duba abubuwan da ake zargi sun saba da ka'idan jam'iyyar APC, wato kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. Shi yasa muka naɗa kwamiti su bincika su gano mana mai gaskiyan al'amari. Shi ne muka naɗa kwamiti a yau, muka gabatar da su ga 'yan jarida, su kuma za su ci gaba da aikinsu a kan kundin tsarin mulkin jam'iyya. Nan da kwana 5 za su kawo mana rahoton Allah yadda. A kan laifuffuka da ake zargin shi, akwai kin kiran taro wadda ya ci karo da kundin tsarin mulki na 21 da shafi na 6, wanda aka ce kowane wata 3 ka'ida ne, dole ne a kira taro na wannan yankin, wadda bai kira ba. Sannan akwai na biyu, akwai ana zargin ya yi katsalandan a kan sunayen 'yan takarkaru da aka tantance, wadda aka tura za su je su shiga takarar fidda gwani, Ya yi katsalandan da wannan takardu. Sannan na uku, ya jawo hatsaniya da rashin jituwa tsakanin 'ya'yan jam'iyya. Sannan kuma muka ce musu su wannan kwamitin, in akwai wani zargi da ya taso daga baya, so kar su kori ɗan jam'iyya wadda ya kawo koke, su saurari wannan koken.
Ana fa maganar a rigingimu ne da aka samu bayan yin zaɓen fitar da gwani a wannan jam'iyya taku da APC ba a gama ba, kuma kun ɗauko wannan, ba ganin waɗannan abubuwa za su sake dagula lissafin wannan?
To wannan ai matakin da muka ɗauka yana cikin sasanci ne. Duk wanda ya kawo ƙara, in ba a saurare shi ba, to kaga nan ne ka jawo rigima cikin jam'iyya. Amma mutane sun kawo ƙara, sannan ka ce a je a saurare su, a je a bincika. In aka tabbatar wannan zargin, a ɗau mataki. In babu kuma, sai a ce musu wannan zargin ku ba lallai bai tabbata ba. Kaga hankalin su zai kwanta, su ma za su san lallai su ƴan jam'iyya ne kuma jam'iyya na musu adalci.
Alkasim Mai Gari kenan, wato ma'ana Mai Garin Taraba, ke tofa albarkacin bakinsa kan waɗansu batuwa da suka shafi maganar siyasar jam'iyyar APC, musamman a arewa maso gabashin ƙasar nan, a matsayinsa na shugaban matasan wannan yanki. Shi kuwa Umar Sanalema, ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna, ya ci gaba da faɗin irin bayanansa ne musamman kan abubuwan da suka shafi ita gwamnatin jihar Kaduna da kuma irin yunkurin da take na tabbatar da cewa an kai ga mutane sun tsira a ɓangarori da dama, musamman samar musu da ayyukan yi da kuma irin yunkurin da ake na gyara tafiyar da aikin gwamnatin baki ɗaya.
Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kaduna sai san barka, saboda ina so in tabbatar maka da cewa ayyuka dai ga sanan ko ina ana yin su, wasu an kammala su, wasu kuma ana cikin yin su. Ko da yake ka san a tafiyar siyasa ba ka rasa ɗan ƙorafe-ƙorafe na mutane da sauransu, amma ina tabbatar maka da cewa dai duk inda aka samu ɗan adam ya yi abu wanda yake ya yi kashi 70 a cikin 100, kaga ai akwai buƙatar a yaba masa.
Ayyukan da kuke cewa
Fa'i ya yi ayyuka ƙwarai da gaske a jihar Kaduna.
Ayyukan da kuke cewa mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i yayi, amma an ji 'ya'yan hamayya da kuma wasu daga cikin al'umma nan jihar Kaduna suna kalubalantar wannan gwamnatin cewa babu abin ta yi in banda damun mutane ma da take ma da turanci a kodin lokaci.
Saboda an samu wasu daga cikinsu dama suna da niyya su bar jama'iyya, sun hana a ba jiha bashi, a samu a cika wa mutane ayyuka, a yi wa mutane abin da ya dace. A duk duniya, ko ƙasar Saudiya ko Amerika, babu wadda ba ta cin bashi. Ina tabbatar maka da cewa ko mutum ne a gidansa da iyalinsa, ba don bayi da shi ba, wani lokaci yakan iya ci bashi don ya kyautata wa gidansa da 'ya'yansa da iyalinsa, inda ya san yana da hanyar da zai biya wannan abu. Kaga ai ba abu ne wanda ya zama abun nan ba. A abubuwan da Malam Nasir Ahmed El-Rufai ya ɗauko manya-manyan ayyuka a jihar nan, ka duba irin hanyar Gasa ɗin nan tun daga babban titi, ka duba irin ayyuka irin na unguwar Dosa ɗin nan wanda ana so a sa fitilu na zamani, irin Kawo ɗin nan, da irin ayyukan da ake yi, da irin asibitoci da ake ginawa, da mashayan magunguna ɗin nan, da irin primary schools ɗin nan da malam ya ɗauko ɓangaro ayyuka yake ta yi. Kaga ina tabbatar maka da cewa da yau an samu waɗannan abin da muka nema, wanda bashi ne ba wai mai kuɗin ruwa a kai ba, ka gani da yanzu aikin nan ai da yanzu an gama shi.
Umar Sani Lema kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa tare da ba irin gwamnatin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna ke yi a bangarori da dama, musamman ɓangarorin da suka shafi maganar raya al'umma a jihar baki ɗaya. Shi kuwa shugaban ƙungiyar nan ta arewacin Najeriya masu neman aiki, Siba Wahidi Sambo, ya faɗi irin matsalolin da ake fuskanta ne, musamman da ɓangarorin daban-daban na matasa da kuma da ake kallon cewa sun kammala karatu amma ba ayyukan yi. Ga kuma irin abin da yake cewa kan wannan batu.
Yanzu misali, dangane ga rashin aikin yi a Najeriya, yanzu misali ka kawo maganan gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. In ka duba za ka ga cewa, kamar zan maka misali akan kamar mota ne, ana tuka shi, an wanke shi da kyau, ka gane, ka zo ka iske shi, wanda ke tuka shi ana so za a ansa a nan shi za a ba wani. Shi kuma wanda ke tukawan tana da matsaloli da dama, ya sa an samu matsala a motocin na matsaloli da dama. Shi kuma wanda zai tuka yanzu yana ganin cewa a ai shi in ya ansa zai yi kaza, zai rinka kaza, zai yi kaza, zai rinka kaza. To amma kuma yana amsa sai ya ga cewa a akwai matsaloli da dama.
To gwamnatin jihar Buhari ta zo ta iske matsaloli da dama. Kafin Buhari ya hau, ya yi alkawura da dama akan rashin aikin yi da kuma cin hanci da rashawa. To amma kuma da ya zo ya hau, sai ya zo ya fuskanci abun fa ba yadda ya yi tunani ba ne. Wannan gwamnati na jihar Buhari ta wurin na sorry, wannan gwamnati na Janar Muhammadu Buhari ta zo ta yi alkawari kafin ta zo akan cewa in ta zo za ta samar da ayyukan yi da dama. To amma da ta zo, samar da ayyukan yi yana tafiya a hankali a hankali. Mun yi tunanin adadin mutanen da suka samu aikin yi zai fi haka a izuwa yanzu. To amma mun gano cewa akwai wasu al'amura da ke faruwa, kamar shugabanninmu da kuma 'yan siyasa, musamman 'yan siyasa su 'yan majalisar dattawa da kuma 'yan majalisarmu suna taimakawa wurin abubuwa ya rinka tafiya a hankali a hankali. Yau in ka duba yanzu halin da ake ciki ma, budget da aka yi na zaɓe, za ka ga cewa na 'yan majalisar dattawa daban, na kuma 'yan majalisu daban. Saboda haka wannan yana zamanto ƙalubale na wurin buɗe hanyoyin da matasa za su samu aikin yi. An yi hira da ni wani lokaci, wani lokaci, wani lokaci, har zuwa yanzu. Ni ma ina amfani da wannan dama ina kira ga mutanenmu da wayanda suka kammala karatu daga kwalejin kimiyya da fasaha da ma wayanda ma ba su yi karatun ba, ba lallai fa sai mutum ya samu yadda yake so ba. Dole ne idan mutum ya samu wuri wanda yake zai kafe, to dole ne ya je ya fara kafin mai maiko ya zo.
Shugaban ƙungiyar da ke neman ayyukan yi a arewacin Najeriya, Sibawaihi D Sambo, ke tofa albarkacin bakin sa kan irin matsaloli da kalubalen da irin wannan ƙungiya ke fuskanta, musamman da mambobinta wajen neman aikin yi bayan sun kammala karatu.
Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce gwamnonin suna son yin ƙarin albashi, amma ba su san ta yadda za su samu kuɗaɗen da za su biya ba. Da wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana nasu ra'ayin a shafinmu na sada zumunta. Abubakar Sadiq Gumi cewa amma sun san yadda za su samu kuɗaɗe da za su sanya aljihunsu. Shi ko Garba na hali kan ba Kebbin Najeriya cewa ai wannan maganan kanku ake ji, wannan ai duk rashin tausayi ne ma'aikata ne da kuma rashin kishin su, kawai abin da suka sani tarawa matansu da yaransu abin duniya. Don haka duk gwamnan da ba zai iya ƙara wa ma'aikatansa albashi ba, to ya gaggauta fitowa fili ya faɗa wa duniya. Sakon Garba na hali Kamba, Kebbi State, Najeriya. Shi ko Alhaji Yaro Bulbula cewa ya kamata su gwamnonin Arewa su bunƙasa noma kawai shine mafita a ra'ayin Alhaji Yaro Bulbula Jos. Alhaji Kabiru Highlander shi kuma cewa gaskiya ban yarda da maganan cewa ba su da kuɗin da za su ƙara wa ma'aikatansu ba, duba da irin ɗimbin kuɗi da gwamnatin tarayya ke turawa jihohi. Daga ƙarshe zan ba wa ma'aikata shawara, don Allah ku yi haƙuri da wannan ƙarin. Shi kuma Adamu Habu cewa amma inda ƙarin withdraw allowance ne, sun san inda yake fitowa ko ai gwamnatin tarayya ke turowa a cikin su. Shi kuma Abubakar Ibrahim cewa Allah ya kawo yanda za a yi a biya ƙarin albashi. Sala Baba shi kuma cewa aiko ya zama dole su nemi mafita. Nasiru Hamza Hamdala cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka, sun fi kowa sanin inda za su samo kuɗaɗen, lallai ya kamata su samo wa kansu mafita, don haka shine zai samar wa talaka sassauci a cikin rayuwa bayan hauhawar farashi da aka samu a kasuwanninmu. Bashir Abdullahi da dariya shi abin ma dariya ya bashi, inda ya fara da ha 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 ha, sai ci gaba da cewa ai da za a bi shawara ta ma'aikatan Najeriya ba ƙarin albashi za a taimake su da a inganta musu harkar rayuwarsu, kula da asibitocinsu da makarantun yaransu da sauransu. Suleiman Abdullahi shi kuma cewa gaskiya wannan magana da gwamnoni suke yi ba gaskiya ba ne, sun nuna mana cewa ba dan mu suke siyasa ba, suna yi ne don kawunan su da iyalinsu. Fatan mu Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin masu yi kuma don Allah. Sa MMX Shaba shi kuma da ajiyar zuciya shi ya shigo, inda ya fara da sai ya ci gaba da cewa wannan maganan ai ba ma ta shiga kunne ba, sun ma raina wa Ma'aikata wayo, sai sa suke cewa ba san mata inda za su fara ba. A ra'ayin Musa Musa Shaba, jihar Niger, Najeriya. Kabiru Yunusa shi ma da ajiyar zuciya fara, ya ce sai ci gaba cewa Allah ya kyauta, Najeriya daman akwai rainin hankali, Allah muke roƙo ya mana canji na alheri a 2019. Yusuf Yusuf shi kuma cewa to su suka san hanyar da ya kamata a bi domin a samu wannan kuɗaɗen. Fatima Abbas Adam ita kuma cewa ta yi, talaka bawan Allah, gwamnoni ko kunyan wannan maganan ba kwa ji, duba da irin wannan kalamai da ke cewa ba ku da kuɗi da za ku iya biyan ma'aikata. Allah kai mu 2019 2019, in ji Fatima Abbas Adam kenan. Awal Muhammad Rabiu yana laɓe, shi kuma kawai sai ya tambaya yake cewa ina kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take basu ne? Ahmad M Ali shi kuma cewa su rage kuɗaɗen banza da suke kashewa da tsantsan duba rayuwar talaka, a kuma ji tsoron Allah. Isiyaku Musa Garwa shi kuma cewa duk ilahirin gwamnatocin baya ne babu abin da suka bar mana sai tarin bashi da rashin ayyukan yi da suka addabi mafi akasarin jihohinmu, sai sa babu kuɗaɗe da za a iya biyan wa'annan ma'aikata a daidai wannan lokaci. Amma fatanmu Allah shi kawo mana mafita. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi tamu ta Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke subulbudowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke shugabantan a duk madafun iko. Mun gode.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance jihohinku, ƙananan hukumominku, ƙasashenku da kuke kallon wannan shine Turbar Demokradiyya. Za ku iya aiko sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook, wato Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata, suna nan mun jibge a shafin na YouTube. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.